Musulmi ba ne? Ha! Immigration ba musulmi ba ne? Wane ne ba musulmi ba ne? To su ai masu kawo tsaro a ƙasar? Inda kuma ɗan kudu aka ɗauko aka kawo, kuce an ɗauka an bawa arna, an bawa kaza, an bawa kaza, ba su yi kaza ba. Ya kamata ba mu sake tunani. Mun yadda akwai kurakurai, mun yadda akwai laifuffuka, amma wallahi kar mu yadda mu yi wa kanmu tsirara. Kuma in kuka kuskura kuka bari ƙasar nan ta faɗa hannun 'yan kudu, billahi alazim ina gaya muku, wallahi kafin mu kwaci kanmu za mu daɗe. Allah nake gaya muku, akwai abubuwa suna nan a ninkime ba mu san da su ba. So a aqidan mu ta Ahlus sunna ba daidai ba ne mutum ya zo ya zauna yana tsinuwa, yana la'anta. In ka tsine wa shugaban naka, Allah ya sa ya zama tsinanne, to ya za a yi maka abin kirki? Sai ka masa addu'a, ka ce Allah ya shiryar da shi, ka roƙan masa Allah, Allah ya sa ya gyara. Sannan kuma a matsanta wa na kusa da shi su zamanto me, su zama masu amana, masu gaskiya. Waɗanda aka ba su amanoni su ba da gudunmuwa, su taimaka. Yanzu kuna ganin fa zanga-zangan nan fa abin da aka yi fa ƙabilanci a fili, amma duk da haka ban faɗaka ba. Mutum ya zo ya buɗe baki yana goyon bayan wannan rashin mutuncin, a ƙona dukiyar ƙasa, a ƙona arziki, a ƙona police station, a kashe 'yan sanda, a kashe sojoji. Wani kawai yana buga waya yana cewa in kun kama soja ku kashe, in kun kama 'yan sanda ku kashe. In suka rugurguza ƙasan, billahi azimu rayuwa ce za a zo a yi irin ta rayuwar zaki da ƙananan dabbobi a cikin daji. Ba wani mai mota mai tsada da isa yawa ƙasar nan, wallahi za su buge shi garba. Kuma ba wani banki da zai rayu, sai sun fasa bankin sun ɗebi kuɗi. Kuma ba wani mai shago da zai zo ya buɗe ya sai da kaya, baka isa ba tunda ba dan sanda. A yanzu haka jiya a mutanen Lagos suka kira suka ce malam Lagos ba yan sanda, talakawa suna kuka, yan sanda ku dawo ku dawo, barayi ne kawai suke bin gida gida kawai. A Lagos ku tambaya gida gida, kowa yanzu sai dai fito da gora da sanda yana kare gidansa da barandami a Lagos a yanzu haka. Amma wani zai zo yana goyon bayan wannan ya ce ai saboda ana cikin wahala ne aje ai. To ana cikin wahala, zanga-zangar ita za ta kawo muku zaman lafiya? Yanzu Lagos fa barnar da aka yi a lissafi masana suna cewa wallahi Lagos malam sai ta koma baya akan jihohin arewa da yawa, sai ta shekara 10 ba ta yi recovery abin da ta rasa ba. Wani sai ya mutu ma ya tafi kabari. To kuma bayan wannan kuma sai aka zo aka juyar da shi kuma EndSARS ya zama End Muslims. Aka yi ta kona masallatai a wurin, aka yi ta kashe mana mutane a Port Harcourt, aka yi ta zuwa aka yi ta kashe mana. Yanzu duba Arnan Jos, Arnan Plateau. Me alakar zanga-zangar Lagos EndSARS da zuwa ana kone-konen masallaci da kashe mutane a Plateau? Me alaka? Me alaka? Ba alaka. Me alakar aje hanyoyinmu na tafiya Port Harcourt da Rivers da ina ne a tsare hanya a ta kashe musulmi? Wani ya kira ni daga Imo yana kuka, ya ce kai kwana na biyu mun shiga na uku ba ci ba sha, ga mu nan muna kallo ana bin gida gida ana yanka mutanen mu, ga direbobin tirela tirela yan gwace duk an yayyanka su, an harbe su, an ɗebe kayan abincin, an bunka musu wuta. Ga direbobin mu na tireloli masu kawo shanu daga kudu, an ɗebe shanun an kakkashe su an yanka su. Shi ma kuma wannan duk sai mu goyi baya kawai, sai mu ce wai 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 dan saboda ana cikin matsi. Ku kun san illar zanga-zanga? Na farko dai ba addini ba ne, ba shine musulunci ya tsara mana mu kwaci yancin mu ba. Na biyu kuma shine ku je ku binciki tarihi duk ƙasar da aka yi zanga-zanga ya suka ƙare. Bari mu buga muku misali. Ba kwanan nan ba an yi zanga-zanga a Sudan ba, ba an barar da El Bashir ba? Ku je ku tambayi mutanen Sudan ya suke rayuwa. Wallahi talauci malam kamar zai magana a Sudan. Komai yayi bala'in tsada. Malam a Sudan ake cewa daga nan zuwa wuri kaza sai ka kashe jini 1000. Idan ka je da dala ɗari, dala ɗari, wallahi kuɗin da za a baka masu tarin yawa ne, saboda kuɗin ya lalace. Ga yunwa, ga rashin gwamnati, ga talauci, ga abubuwa su lalace. Sun wayi gari yanzu Isra'ila Sudan suke bi, suna roƙon Isra'ila ta zo ta sa musu hannu a kaza. Yarjejeniya suke da Isra'ila, Isra'ilan da bata san da su ba ma. Ga Libya, ku je ku tambayi Libya, ƙasa ce mai arziki, ƙasa ce mai albarka, ƙasa ce mai dukiya, ƙasa ce mai fetur.
Libya akwai abinci, Libya akwai ruwa, Libya akwai kaza, amma da suka yi zanga-zanga suka kashe Gaddafi, a kwalbati suka kashe Gaddafi, suka barar da gwamnatin. Yanzu bindigogi ne a hannun mutanen gari a Libya, gama garin mutane da bindigogi, kawai fashi ake da kashe-kashe, kuma babu gwamnati. Kowace jiha, kowane local government, kowane gari su suke kare garinsu. In bako ya zo a caje shi, a kwaci kuɗinsa. Haka Libya take. Gaddafin nan fa da kuka gani aka kashe shi a kore shi, duk da zaluncinsa, duk wannan bayanin fa ina yi, ban ce fa shugabannin ba sa zalunci ba. Ni da ku duk mun yadda akwai zalunci, kuma akwai kunci, akwai wahala. Amma kuma daga kunci da wahala sai mu daɗa jefa kanmu cikin wani kunci da wahala. Mu ba mu da tunani, in arne baya tunani, mai cin alade, mai cin kare, tunanin mu sai zama ɗaya da mu da shi. Kuna zuwa kuna goyon bayan wasu yan Biyafara. What is Biyafara? Dan uban ku zo ku yi Biyafara mana mu gani. Mutum ya zo ya Biyafara. Mu da muke jihadi za a mana wani maganin Biyafara, har wani arne zai zo yana daga bindiga yana kashe mutane ana buna. Mu fa jihadi muke yi, ko ku sani ba? Mu za a ga wani tsoron mutuwa? Ai ba daidai ba ne. Kunci da wahala da wahala. Yanzu ka duba ƙasar Misra, su ma an yi zanga-zanga, an barar da Mursi, shugaban Masar. Ku je ku tambaya suke rayuwa. Talauci na fitar hankali, abubuwa sun tsananta. Kasashen nan duk da aka yi zanga-zanga, wallahi malam, ana cikin wahala da kunci. Haka kurin bayan wahalar da muke ciki ana ta kashe mu, ba mu gama kubuta daga harkar Boko Haram ba, a zo a dawo da mu. In kuka je kuka rugurguje gwamnatin, kuka rushe ta, wa zai hau? Ku gaya mun. Su fa kuka buɗe hanya, suna can su suna da masu goyon bayan, suna taimaka musu. Kufa ya za mu zo mu barar da abin da muke da shi? A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, ko da Allah ya jarabe mu da shugaba mai zalunci, to mu yi ta addu'a Allah ya sa ya gyara, kuma bu hanyoyin da zai gyara, amma banda hayaniya da kone-kone. Maganar a sa wuta, maganar a kona, maganar a yi kaza da sauransu. Kuma ya kamata mu rinka lura maganganu da ake ta faɗa, ana ta cewa kowa ana analysis, kowa yana faɗa, wani yana ganin kamar ana goyon bayan zalunci ne, ba haka bane. To kaddara ana zaluncin, an ce a zo a yi zanga-zangar, sai aka sa yaran mu suka fito, suwa za a kashe? Mu za a kashe. Wallahi za su turo irin sojoji da yan sanda su yi ta harbe mana yara, bayan wanda aka kashe mana a Maiduguri, bayan wanda aka kashe mana a Yobe, bayan wanda aka kashe mana a kaza, kuma su zo su hau titi a kashe su. Kuma dukkan jami'an mu sai sun ƙone su. Sai ku shekaru ba koma jami'an ku ba, asibitocin ku za su ƙone, kotu kotun ku za su ƙone, bankuna. Wani babban dan sanda, kwamishinan yan sanda ne, shekaran jiya yake gaya mu, yace a jihar da yake, yace wallahi malam barayi ne kuran, yace duk bankunan da ake da su malam duk sun fashe, in sun je sif kawai suke fashewa su ɗebe kuɗi. Wannan shine peaceful demonstration? Karya ƙasa ne da lalata ƙasa. Yanzu ba gashi 'yan Lagos sun dawo suna kuka ba, yukhribuna buyutahum bi aydihim. Da ba wasu manyan suke goyon bayan su je su yi ba, ba sun goyi bayan su ba, gashi sun rusa ƙasar ba, ba gashi suna neman dan sanda ba, ba gashi barayi sun yawa ba. To wallahi wannan bindigogin da aka je aka sata a guraren yan sanda da guraren barikin yan sanda da aka sata, ku jira abin da zai biyo baya kwana-kwanan nan, sai kun ji fashi da makami ya yawaita. Saboda sun kwaci bindigogin yan sanda, sun kwaci motocin yan sanda, sun saci kuɗi, sun saci kaza. Wani fa gida fa aka je fa, wani fa dan kasuwa ne ya ce irin babura ɗin nan fa sun fi bila adadin, kawai kowa zuwa yaje yana ɗauka. Wannan shine peaceful demonstration? Sata duk suka ɗebe masa. Wani kuma sanata ne, aka je aka ƙone gidansa, aka ɗebe kayan matarsa, aka ɗebe kayansa, aka ɗebe kaza. Shi kuma wannan duk shi ya halatta mutum ya buɗe baki ya goyi bayan wannan rashin mutuncin da ta'addancin? Wannan ba daidai bane. Mun yadda mu fito mu yi kwakwazo, mu faɗa an zalunce mu, a ba mu hakkin mu. Tabbas muna cikin kuka, muna cikin wahala, amma kuma ba za mu bari a samu rikicin da mu shirya ta ba. Ko me za ku ci riba ku yan arewa in yan kudu sun je sun ja muku zanga-zanga kun shiga kurin ku taimake su a banzan bazara? Su da suke zanga-zanga ana ba su 20,000, ana ba su jollof rice da naman kaza, kai banzan bazara a dan arewa zai ba ko yalo akwai mai baka? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.